Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Masu kallon mu da sauran mu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Hajji Kiran Allah, shirin da muke tattauna akan waɗansu darussa da aikin hajji ya kunsa, yadda musulmi zai kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada, yadda musulmi zai bi waɗannan darussa na aikin hajji domin ya amfani da su a cikin rayuwar shi na yau da kullum. A cikin wannan shirin ma tattauna da babban malam, wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Hajji Kiran Allah.
Dakta, maraba lale.
To, masha Allah. Barakallahu fikum. Sheikh, a tattauna da muka yi a majalis da muka yi a baya, mun taɓa abubuwa masu mahimmanci da suka shafi aikin hajji, waɗansu darussa da ya kamata masu kallo, mu da masu kallo za mu amfana da su bi idnillahi ta'ala akan abin da ya shafi aikin hajji. Lokaci mana halinsa akan abin da ya shafi addu'a, wanda idan masu kallo suna bibiyan shirin sau da ƙafa, mun yi tattauna mai tsayi ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi addu'a. Amma duba da muhimmancin addu'a da kuma girman abin da ya shafi addu'a da girman wanda ake fuskanta da addu'a subhanahu wa ta'ala, akwai abubuwa da yawa da suka rage ya kamata a ce an taɓa akan abin da ya shafi addu'a domin mu ƙara kusantar da abin zuwa ga mai kallo, ya ƙara fahimtar yadda zai tunkari Allah subhanahu wa ta'ala da buƙatun shi, yadda zai miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi waɗannan addu'a. Sai ka yi bayanai da yawa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana amsan addu'an bawa matuƙan bai kira ko addu'a akan abin nan katse zumunci ko kuma abin da ya shafi saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sheikh, a yau za mu so mu taɓa wani ɓangare mai muhimmanci wanda yake ɓangaren addu'a, shine ya mutum, mun yi magana akan yadda mutum zai kusanci Allah da faɗin waɗansu kalmomi, har muka yi magana akan abin da ya shafi yare ko kuma harshe wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ga wanda zai ce misali ai ban iya larabci ba, sannan idan aka tashi addu'a ana so a ma Allah subhanahu wa ta'ala kirari, a kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da waɗansu kalmomi. Shin mutum zai iya roƙon Allah? Ka mana bayanin cewa mutum zai roƙi Allah da duk yaren da yake ji, duk harshen da yake ji, duk Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce su, ya san su subhanahu wa ta'ala. Sheikh, cikin abubuwa masu muhimmanci za mu buɗe wannan zaman har wa yau akan abin da ya shafi addu'a. Akwai waɗansu bigirori ko kuma waɗansu wurare da ake so mutum ya yawaita addu'a a cikinsu, waɗansu wurare kuma ana so a yawaita ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Sheikh, wani waje za mu ɗauka yau mai muhimmanci da ake mai da hankali wajen addu'a a cikin ainihin aikin hajji?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. To kamar yadda muka bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani domin ya ce khairu du'a du'a Arafa.
Na'am.
Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a yinin Arafa. To don haka yinin Arafa shine lokacin da yafi komai dacewa a cikin yin addu'a. Amma idan muka koma baya kafin nan, wuraren da ake karɓa addu'a ayyukan hajji sun haɗa da wajen ɗawafi. Ɗawafi wuri ne na addu'a bittifaq da ake so mutum ya yawaita addu'a a ciki, faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala buƙatun shi lokacin da yake ɗawafi. Sawa'an ɗawafi na ifada bayan an taso daga Muzdalifa an je jifa ta ranar farko, ko ɗawafi na umra da ake na farkon zuwa da ake ta umra. Daga cikin wanda ake karɓa addu'a shine lokacin shan ruwan Zamzam. Su ma ana karɓar addu'a a wannan lokacin. Da wasu wuraren da ake ɗaukar lokacin sa'ayi akan Safa da Marwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya a wurin ya maimaita addu'a. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hawo ce inna safa wal marwata min sha'airillah, ya karanta wannan aya, zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu wa la ilaha ghayruhu, sai yayi addu'a. Sannan sai ya ƙara maimaita wannan la ilaha illallah wa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu wa la ilaha ghayruhu, sai yayi addu'a. Sai ya ƙara maimaita shi yayi addu'a. Kaga su uku so muke a Safa, in ya je a Marwa shan ma ya tsaya so. Don haka wuri ne da mutane suke gafala. Wani yana zuwa sa'ayi, yana zuwa zai juya, zai juya kawai an mai shi ya gama. To amma sa'ayin nan musamman akan Safa da Marwa wuri ne da ake karɓa addu'a. Wayannan su ne muhimman wuraren da ake karɓa addu'a. Sai kuma ranar Arafa. Daga ranar Arafa kuma sai wajen jifa. Idan mutum ya yi jifa ta farko zai tsaya addu'a, ya je ta wusta zai tsaya addu'a, ta uku idan ya yi sai ya wuce. So da haka nan wurare ne muhimmai Wajen amsa addu'a. Amma duka ayyukan hajji, kamar yadda muka ambata, kana cikin baƙuntaka ko liyafa ta Ubangiji da ya kira ka ka karɓa, to ko ina ka roƙi abu, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. To idan muka koma ranar Arafa, mun faɗi cewa mutum ya faɗi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙudurta Allah, ya kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sannan sai ya jero buƙatun shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ga bawa yana nufin lahira. To haka cikin babban abin da ya kamata mutum ya buƙata shine neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman lahira. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura.
Wasa.
Allah yana gode wa bayan da ya ga cewa so suke yi su nemi lahira. To don haka farko abin da zaka gabatar a cikin addu'a shine neman gafara da aljanna. Sannan ka zo addu'a gare ka, addu'a ga iyayenka, addu'a ga 'ya'yanka, addu'a ga matanka, addu'a ga maƙotanka, addu'a ga abokai, 'yan uwa na ƙurba, sannan maƙota, sannan abokai na gari, duk waɗanda suke da haƙƙi a kanka, malamanka, waɗanda suka mutu da waɗanda suka rayu, sannan addu'a ga musulmi gaba ɗaya, addu'a ga ƙasa.
‘Yan uwanka.
Idan mutum ya jera wannan, wanda daga cikin magabata yake cewa yana da wajen mutum 300, 300, list na 300 waɗanda yake kiran sunayensu duk dare yana addu'a gare su duk dare. Ce wata rana ya kwanta bai yi ba, sai yi mafarki cewa aka ce yau baka kunna fitilunka ba. Domin addu'a ga ɗan uwa, kamar yadda masu san ce, addu'a ga wani ala zahril ghaibi, wanda ba kai ba kake ma wani, bai sani ba, bai ce ka yi ba, bai roƙa ba, ka kira sunan shi, tana nuna salamatul qalb, zuciyarka lafiya ƙalau take, ba hasada, ba ƙyacewa a ciki.
Bai roƙa ba, eh.
Ka cika sunan mumini wanda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Akhi ma yuhibbu.
Bugu da ƙari, bayan duk wannan falalar kuma duk Allah yana ganin su, zai saka maka akan kowace daga cikin su. Sannan kuma kana da mala'ika a gefen ka da ke cewa wala kamar mithil. Kai ma Allah ya baka haka. Kuma addu'an mala'ika karɓaɓɓiya ce. Don haka mafi saurin karɓar addu'a shine kamar ɗan uwanka addu'a. Kada ka zama anani, ma'ana ni kaina na sani kawai, don haka kai za ka yi ma kanka addu'a kawai sai kila 'ya'yanka. A'a, ka kira maƙwabtanka, bal har wanda kuke gaba da shi ko wanda ba kwa shiri da shi, ba kwa, ka kira shi ka roƙi Allah ya gafarta mashi, ya biya mashi buƙata. Haka wanda ka taɓa cuta ko ka zalunta ko kai giba, wanda ba za ka iya komawa kai ba, me malamai suka ce? Addu'a da neman gafara gare shi.
Sarki.
Wanda ka yi wa laifi ya mutu ko ba za ka iya komawa gare shi ba saboda wasu dalilai, ka yawaita neman mashi gafara.
Ya salam.
So duk wa'annan ladubba ne na addu'a. Sannan da idan mutum ya samu kalmomi ma'asurai daga manzon sallallahu, addu'o'in da manzon Allah ya yi, ko suka zo a cikin Qur'ani, irin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Irin wannan addu'an da ta shammala komai, kana ganin ta kaman ba da yawa ba. So amma ma'anar da take cikin ta ta gama komai.
Sheikh.
Allah ka ba mu abun da yake hasana mai kyau a duniya, kuma ga lahira ka ba mu abu mai kyau, kuma ka tseratar da mu daga azabar wuta.
Azabar wuta.
So kaga wannan addu'a ce shamila. Shi yasa wasu suka zo wajen Anas bin Malik suka ce ya musu addu'a, yayi addu'a sai ce rabbana atina fid, suka ce wata, ya ce wannan din dai ita ya maimaita, ya ce to me kake so banda wannan?
Ƙwarai da gaske. Alherin duniya da lahira.
A baka fi duniya hasana.
Sheikh, ai ya ishe ta ma daraja a ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya mana dawafi, aka ce kana cikin dawafin nan akwai wani bigire idan ka zo zaka ajiye duk wani addu'a.
To saboda ita na na'am, tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad, idan ka zo kana dawafi, duk addu'a da kake ka dakata ka ce rabbana atina fid dunya hasana, ka ta maimaita har sai ka wuce wurin.
Eh, da Hajar Aswad zaka ajiye, ƙwarai da gaske. Okay, na'am.
Saboda me? Kamar tunatarwa ce, kai zaka dinga faɗan magan addu'a amma akwai inda baka kai ba. To amma idan ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala atina fid dunya hasana, ya san abin da a hasana gare ka.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Kamar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn.
Kullah. Ya salam.
Miƙa wuya ne ga Allah da kuma cewa sai inda kai da ni.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
To duk bukatu na ka biya mu. So irin wa'annan in mutum ya samu addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da suka zo cikin Qur'ani, rabbana tuzigh qulubana idh hadaytana, rabbana wa atina ma wa'adtana, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin.
Salam.
Akwai rabbana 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 nan, rabbana ijnubni wa baniya an na'budu al-asnam waj'alni muqima as-salati min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a.
Sati.
Addu'o'in da suka zo cikin Qur'ani ko suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma manzon Allah ya ji Aisha tana ta addu'a sai ke cewa baki alayki bi jawami al-kalim, ce ki tattara kalmomi masu ma'ana, masu ƙwari da gwaɓi, ki yi su duk a wuce wurin.
Sun ƙunshi abubuwa da yawa.
Ce me zan ce?
Ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam.
Wa ajli. Ya salam.
Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika min kulli sharrin sa'alaka minhu abduka rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallallahu.
Allahumma inni as'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa as'aluka ya rabbi an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira.
Alaihi
An gama komai.
Ya salam. Salam.
Allah ina roƙonka alkhairi dukkan shi, na kusa da na nesa, na nan duniya da na lahira, duk alkhairi ina roƙonka. Allah ina neman tsarinka daga sharri dukkan shi, na nan duniya da na lahira. Allah ina roƙonka duk wani alkhairi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka, Allah ka bani, ni ma ina roƙonka. Ban san shi ba amma dai na roƙe ka shi.
Eh.
Allah duk sharrin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi a tsare ka kare ni.
Eh, matsari.
Allah ina roƙonka aljanna da duk abin da zai kusantar da ni gare ta na magana ko aiki. Ina neman tsarinka daga wuta da duk abin da zai kusantar da ni gare ta na magana ko aiki. Allah ina roƙonka duk abin da ka ƙaddarto mu a rayuwa ka sa ƙarshen shi zama alkhairi gare ni.
Ya salam. Ya salam.
So kaga wannan yanzu a ce ki ma Aisha ki wannan addu'an jami'a ta ishe ki daga tattaro ki dinga faɗin buƙatun ki har ba za ki kai ba.
Ya salam. Salam. Salam.
So don haka a miƙa wuya ga Allah sassa da irin waɗannan addu'o'i, kalmomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke da rabbana rabbana rabbana, to suna da muhimmanci. Sannan cikin abu mai muhimmanci shine yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko addu'a, bayan ka yabi Allah ka yi ƙasa, sannan kuma da rufewa.
Sallallahu ta'ala alaihi
Akwai hadisi da ya zo cikin Tabarani cewa duk wanda ya yi salar addu'a sannan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar ya buga mata mai khatim, ya buga mata stamp, ha ta tafi kenan, ta wuce.
wasallam. Allahu akbar. Ta wuce. Ya salam.
So don haka wa'annan su ne wasu daga cikin ladubba na addu'a. To idan mutum ya riƙe wannan tare da tattara zuciyar shi, domin Allah subhanahu wataala baya karɓar addu'a daga lahin kafin wanda zuciyar shi ba ta nan, yana faɗa amma bai kula da ma'anonin da yake da faɗi yake faɗa, amma bai halarto buƙatukan shi zuwa ga zuciya, zuwa ga a cikin zuciya, bai halarto kuma girma Allah da baiwa Allah da abin da ke hannun Allah subhanahu wataala, wanda sai ga an faɗa hadisi fa ya zo an ce shaidan ma a ranar Arafa sai yana tsammanin cewa shi ma za a gafarta mashi, saboda yadda ga ana zuba gafara, ana zuba alkhairai, sai ya tsammaci cewa shi ma fa zai shiga.
Kawai da baki yake faɗa kawai, eh. Bai halarta kuma girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ya salam. Ya Rab. La ilaha. Eh, zai shiga. Ya salam.
Sai sa aka ce ba a ga shaidan a kaskance, a lalace, a yakuce ba irin wani irin da ake ganin shi a Arafa, saboda yana ganin duk ayyukan da ya yi a shekara a rosa yanzu, to an gafarta musu.
A rusa yau.
Shi yana neman za su je wuta ne, inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir.
Ya salam. Eh. Eh.
Sai ya ga cewa an wanke su kuma sun dawo ba su da zunubin komai, ya sa an guza mashi aiki.
Ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam. Sheikh, daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine abin da shafi addu'a har wa yau. Shin akwai abin da mutum zai roƙi Allah, akwai abin da mutum ba zai roƙi Allah ba subhanahu wa ta'ala? Wani zai ce maka ai wannan ɗan ƙaramin abu ne ma sai mutum ya ta wani addu'a akai, ai ɗan ƙaramin abu ne, ai zan iya. Shin mutum yana da wani hauli, yana da wani quwwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am, ahsant, da ka kawo magana haul, yana cikin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so ga bawa, bawa ya tabbatar da cewa shi bawa ne. Bawa ne. Ba abin da yake mallaka, ba abin da yake iya sai abin da Allah ya yi.
Ya Rab.
To idan ka ji haka zai sa ka gano cewa har gishirin gidanka idan babu, kana buƙatar ka roƙi Allah subhanahu ta'ala shi. To in ba shi ba zai baka?
Allah.
Aka maka lawa yanzu idan ka je aka ce ashana nawa take, ₦10 take. Aka ce ba ashana, shin ashanan nan tsakanin da Allah idan babu ta za a iya girki?
Ina ba komai ya tsaya cak.
In kana da abinci da komai amma aka ce maka babu ashana kuma baka da ₦10 nan, sai ka kwana cikin yunwa ga abinci.
Ga abinci. Ta dai ba za ka ɗiba abinci ɗari ka ci ba.
Za ka ci iya jin shi. Shi sa Allah ya ce afara'aytum an-nara allati turun antum ansha'tum shajarataha am nahnu munshi'un an ja'alnaha tadhkiratan mata'an lil muqwin. So don haka komai ka roƙi. Shi yasa magabata suke cewa suna roƙon Allah subhanahu ta'ala har a wato madaukin takalmin su da ya tsinke, Allah ya taimake su.
Allahu akbar.
Muna da misali yanzu, idan madaukin takalmin ka ya tsinke, Allah bai taimake ka wajen gyarawa ba, ka ce bari ka riƙe, ka je ka taka kusa, kana da ciwon suga, tetanus ya shiga, sai ka ji an dace kafa, sai ka ji an ce kaza ya shiga, sai ka ji abubuwa sun girmama daga me wanda kake gani.
Subhanallah.
Shi yasa magabata suna cewa suna roƙon Allah subhanahu ta'ala har a gishirin gidansu. Su ba a kunya gaban Allah subhanahu ta'ala. Ko menene ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ka san ko menene, ko menene.
Komai.
Eh, duk abin da kake buƙata roƙi Allah subhanahu ta'ala. Mace ta iya girki, kyan gashin ta da waye, duka komai kake so Roƙi Allah subhanahu ta'ala.
Subhanallah Sheikh, wasu ga wasu cikin mata su ce maka sun kasance suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala miji na gari, hatta siffofin mijin da suke so misali a zahiri ma, ba ma na ɗabi'a na halaye ba, kuma subhanallah cikin ikon Allah sai ga Allah ya ba su irin wannan abu.
Ba laifi ba ne. Ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ai
Kenan idan kai da Allah subhanahu wa ta'ala yana jin ka, yana sauraron ka, kuma zai baka abin da ka roƙi, sai ka roƙe shi.
kuma zai baka duk abin da ka roƙa, to sai Allah ya baka abin da kake so.
Eh, na'am, na'am.
Ƙwarai tabbas. So don haka yan uwa, addu'a tana da muhimmanci, kuma addu'a ita ce ibada. Mu riƙe ta, kuma Allah yana so komai abin da ake cewa bini bini dai kai ka je a yi, to bini bini komai kai.
Eh.
Kada ka zama mai roƙon Allah subhanahu ta'ala a lokacin buƙata kawai.
Mm.
Sai lokacin da ka shiga tsanani za a ranka har carbi.
Eh, sai ka da.
Da ka ga wani ya riƙe carbi ya fara lazimi, to ta matse.
Mm. To, eh, eh, ta ƙasa, ƙasa rikici.
Shi yasa manzo Allah ya ce ta'arraf ala Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Lokacin kake cikin walwala ka ambaci Allah, kan ka san Allah. Shi ma sai ya nuna maka hali na sani lokacin da kake cikin tsanani.
Mm. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
So don haka addu'a da komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala a cikin kowane hali, cikin kana cikin wadata, ka gode wa Allah subhanahu ta'ala ka abin da ake buƙata.
Sheikh, afwan, daga cikin irin wannan tattaunawan, kuma tunda muka ɗauko bayani a farko, muna magana akan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ya ba su dama zuwa yin aikin hajji. Cikin masu kallo akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai sa suna cikin waɗannan ba, wanda mun yi bayani a baya, kowa ya gode ma Allah, da wanda Allah ya ba daman da wanda ma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi dama ba, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. So malam, muna gaban addu'a wanda abu ne da kowa yake buƙata, kuma mun yi bayani yanzu akan yadda mutum yake buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala akan wani abu ma da mutum yake ganin shi cewa ba wani abu ba ne a abin nan a cikin manya-manyan abubuwa na rayuwa. Shin ƴan uwa da suke gida misali da ba su samu dama zuwa aikin hajji ba, wani irin albishir za a musu, wani dama suke da shi su ma za su ɗaga hannu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala su dace da wani tagomashi ko da bai kai irin na wanda suka tafi ainihin aikin hajji ba?
Na'am. Ahsant. Mun faɗa cewa innan kwanaki guda 10 su ne mafi alkhairi. Manzon Allah su cikin hadisi Ibn Abbas Bukhari yake cewa ba wasu ranaku wa'anda aiki na ƙwarai ya fi soyuwa ga Allah a cikin su irin wa'annan kwanaki 10. Suka ce ya rasu wani jihadu fi sabila, ce ko jihadi sai mutumin da ya fita da dukiyar shi da rayuwar shi, ha sannan kuma bai dawo da komai ba, aka kashe shi, aka kashe dokin shi, aka ƙwace kuɗin shi, shahada, sai dai su haɗu a lahira. To wannan shi ne kawai zai yi daidai da wanda ya aiki na gangare a cikin wa'annan kwanaki. So farko shi yasa kuma wannan ni'imar ta gani cewa aiki a cikin wannan ta shafi kowa. Kai da kake gida ka yawaita ibada, ka duk a shahar, amma kwana 10 nan na ƙarshe ambaton Allah, azumi, sallah, Allah yana ninninkawa, yana so a bauta mashi a ciki. Ka kalla abin da Allah yake so, ya kake ganin sakamakon shi. Ba inda ya fi soyayya ana aikin ƙwarai a cikin irin wa'annan kwanaki 10. So da haka mutum ya dage da bautar Allah subhanahu ta'ala zai samu alkhairai da dama. Sannan yin addu'o'i a cikin wa'annan kwanakin gaba ɗaya da kuma musamman ranar Arafa. A ranar Arafan nan ya kamata mu gane inda ta fi tsanani addu'an nan shine bayan zawali. In ma wani bacci kake, in ma gajiya kake ji, to ka yi shi da sassafe. An je ranar Arafa ka yi shi da safe.
Eh, duk bacci za ka yi da kasala duka yi shi da safe.
Amma da an ce maka rana ta take har zuwa faɗuwar rana, kada ka yadda. Ashiya shine lokacin da rana ta yi zawali. Da ta yi zawali har zuwa faɗuwar rana, to ba maganan hutu, ba maganan bacci, ba maganan kwanciya, ba maganan wata fira.
Au ganin zirga-zirga a kasuwanni da abin nan.
Duk an aji. So shi ma na gida ya yi ƙoƙari addu'a. Na'am, malamai sun magana akan karahatu ta'arif, cewa a tare masallaci a ranar Arafa a nan gida a yi ibada. A'a, ba a ce a yi ba. Kowa a inda yake ya zauna ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala buƙatun shi a gida a aji. Mata, kada aikin ranar jajibiri, munan Afirka an san mu da aikin jajibiri, ai soye-soye da waye da sauransu. Ranar Arafa a yi shi sai bayan magriba ki, sai bayan rana ta faɗi.
Haka.
Kuma roƙi Allah subhanahu ta'ala alkhairi. Su don haka Allah subhanahu ta'ala mai falala ne, mai baiwa ne, duk wanda ya fuskance shi zai karɓa mashi. So kada mutum ya ga cewa shi bai je ba ya ce ba ruwan shi ko kuma zai ibada lalala. Wani lokaci ne mai albarka, lokacin da ake so. Kamar yadda muka ambata, kabarbarin nan da ake yi tun daga azahar ɗin Arafa ko asuban Arafa har izuwa nan, dukansu Kabarbari ne da sun shafi kowa, da na gida da na nan. Su da haka mutum ya dage wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da neman alkhairin shi da neman karɓawa addu'ar shi ko da yana nan gida ba tare da ya je ba. Allah subhanahu wa ta'ala qaribun mujib.
Na'am, Shi daga cikin darussa a cikin aikin haji, duk wanda ya taɓa zuwa zai fahimci irin wannan, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake haɗa mutane da ɓangarori daban-daban na duniya.
Yana kusa.
Wannan ya haɗa wannan, wannan ya haɗa wannan, ga saɓanin ɗabi'u, ga yanayin kowa da irin ɗabi'an shi da sauransu, a ture ka ta nan, a taka ka ta nan da sauransu. Sheikh, wani irin darasi za mu ɗauka a wannan irin wannan tsarin na abubuwan da suke faruwa a yanayin aikin haji?
Na'am, kamar yadda muka ce hajji makaranta ce. Makaranta ce da zaka koyi darussa da dama.
Na'am.
Daga ciki shine ganin cewa ka koyi cewa babu bambanci tsakanin mutane, da talaka da mai wadata a cikin kaya kala ɗaya a wuri ɗaya an zauna, ba mai tuna wani mulki da yake da shi, ba mai yadda ya nuna wata isa da yake da ita.
Ya salam.
So wannan yana koya maka rashin girman kai da tawadu. Domin in kai kwamishina ne, to minista yana nan. In kai minista ne, shugaban ƙasa yana nan. In kai shugaban ƙasan abu kai shugaban ƙasa na kaza yana nan, wanda suka fi ku arziki da komai. In kai ɗalibin ilimi ne, malamin ka yana nan.
Ya salam.
In malami ne kai, malamin malamin ka yana nan.
Ya salam.
Kowa baka gane kowa. So wannan darasi na farko kenan. Sannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala rafata wala fusuqa wala jidal. Ma'ana ba a so jidali. Jidalin nan in ba na ilimi ba kenan, ko wani ya taka maka, ko wani ya cutar da kai, ko wani ya matse maka, ba a so kai jidali. Jidalin nan zai rage maka ladan hajji. Kana ji kana gani wani zai guda maka, amma za ka yi tahammuli. To shi kuma wannan zai koya mana iya zamantakewa da jama'a da tahammuli da haƙuri.
Na'am, na'am.
Haƙuri cikin yanayi na zama. Ka saje cikin mutane, ka makale, ka ga wurin da kai inda nan gida ne aka ce ƙaton gado ke ganka 6 by 6, amma a je a baka ɗan wajen silali wanda kawai haka zaka kwanta a gefe, nan baka iya juyawa, nan baka iya juyawa.
Kamar kabari.
Kamar kabari, kuma haka zaka kwanta kana jin daɗin ma ka samu wuri, wallahi azim.
Allahu
A Muzdalifa kana farin cikin a ce ka samu wuri kusa da toilet ma.
Kwarai da gaske, tabbas.
Ko ina ya cika, inda warin yake zuwa, in dai an samu wuri to nan za ka kwanta.
Tabbas, tabbas.
So don haka wannan yana koya mana cewa tahammuli da juriya, ha, da iya zamantakewa da jama'a, kuma a zo a yi lafiya a gama lafiya. Al'umma daban-daban sai ƙara tuna maka kuma da ranar lahira. Kowa jinsi, da wanda kake jin maganar shi da wanda baka jin maganar shi, kuma ka kalli cewa duk sun zo don manufa ɗaya.
Allahu akbar.
Ummatun wahida.
Kuma duk Allah ya san da su.
Kuma duk Allah ya san da su, ala ikhtilafi lughatihim.
Allahu akbar.
Kan bambancin lugan su da abin da suke ambata. Su don haka wannan mawqifi ne kada ya kwantar da kai yan uwa. Muna samun yan uwa, ka ji wani ya zo yana ta zagi, ai kaza kaza, Laraba wannan kaza kaza. Dan uwa, ka yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ita wannan zaman da yawan jama'a, Allah son su yake, haka yake so a zo. Don haka ma ka dinga farin ciki cewa wuri ya cika.
Shi da Allah ga dama sai a rarraba, a ce 'yan ƙasa kaza su je su dawo, wasu kaza su je su dawo. Ko a rarraba.
Amma aka sa lokaci ɗaya, haka yake so da yawan nan. To kai ma ka so abin da Allah yake so. Don haka yawan aiki alhazai da yawan jama'a ciki kada ya sa maka damuwa da cewa kai da Allah gashi, a'a, ya sa maka farin ciki, Allahu akbar. Duk mutanen nan bayan Allah ne, duk mutanen nan musulmai ne, duk mutanen nan biyan kuɗi suka yi.
Ka dinga jin cewa idan fa baka bauta ma Allah ba, ga miliyoyi na suna Eh.
Ga miliyoyi suna bauta mashi. Kuma dukkan su biyan kuɗi suka yi, ba wanda ya zo ba da kuɗi nan ba. Inda kake shan wahala naka suke shan wahala, abin da kake nema shi suke nema. Don haka ƴan uwanka ne a cikin musulunci, kada ka yadda ka musguna ma wani, kuma kada ka mai da wani dan ya musguna maka ka mayar.
Sheikh, a cikin abin da ke da alaka da wannan a gurguje saboda yanayi na lokaci, shine yadda waɗansu za ga cewa gashi an je an yi aikin hajjin, amma sai ga mutum yana cikin kunci, yana damuwa cewa ya yi dogon tafiya, ko kafar shi ta kumbura, ko kuma kaza, wannan inconveniences ɗin da ake samu da sauransu. Ka ji har wani yana furucin cewa ni gaskiya ban sake zuwa ba. Kuma subhanallah, kadaran za ga wasu da yawa da suka furta wannan, sai ga Allah subhanahu wataala Ya yanke su da.
Allah ya yanke su. Ƙwarai kuwa, wuri ne wanda ya kamata mutum ya farin ciki.
Na'am,
Bauta ce kake ubangijinka, kake duk wahalan da kai. Malam, mu buga misali da kawunan mu. Ha, Allah ya muna haka a cikin Qur'ani, ya buga misali da kawunan mu, da buga misali da kawunan mu. Mace wadda take son mijinta, take ƙaunar shi, lokacin da ta yi wahala a kicin, ko ta yi wahala, ko ta mai wanki, ta yi komai, yana cewa ya gudu, cewa take a ba komai, tana jin daɗin ta ga ta mijinta hidima in dai akwai soyayya. Haka namiji lokacin da zai kashe kuɗi ya wahala domin ya soma iyalan shi wani abu, yana jin daɗi saboda me? Ya mata hidima, saboda ƙauna.
To akwai wanda muke so sama da Allah subhanahu ta'ala?
Ya Rab, ya Rab.
Don ka yi tafiya ka ji kafafunka sun kumbura, a wajen Allah subhanahu ta'ala wanda ya baka ji da gani da hankali, ya baka dama, kuɗin da ya baka su ya shi ya baka su, ka je, komai nashi ne, komai fa na Allah ne malam.
Ya salam.
Ya kamata mu ƙara halarto da wannan ma'ana, komai na Allah ne. Da mu da abin da muka tara na dukiyarmu duk na Allah ne. Abin da zai tabbatar maka da cewa ba naka ba ne shine zaka mutu a saka ba komai. Ƙarshe tabi ka ban magada, kana ganin ƴaƴanka ko su ma za su ban wasu, ƙarshe za a mutu gaba ɗaya. Allah ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha.
La ilaha.
Za mu gaji ƙasa kenan, kowa ya ban mashi kayan shi.
Allahu akbar.
Ka bar stokifa ne ka tafi, aka bari, sai Allah ya ce a rarraba mu waɗanda ka bari, kowa sai ya riƙe ɗan abin da aka bashi. Su ma suna mutuwa, su ma ce su rarraba wa wancan.
Shi ma ya gama ya bari.
Haka ƙarshe za a zo na ƙarshe ya tafi bai je da komai ba, wanda za a zo ƙarshe a ce ya tafi da sauran abin da ya rage. Kenan kowa nan zai bar shi. To da haka abin da Allah ya baka na Allah ne. To shi ya baka wannan abin, ka je maka kai kaza da sauransu. To don ka wahala a bauta mashi, ya baka ni'iman gani da ji da iyali da 'ya'yan da kake jin daɗin su da matan, duka komai da gidan da kake da shi da mota, duk nashi ne, shi ya baka. So wannan garabasan da aka baka da waye, sai ka je ka bauta wa Allah subhanahu ta'ala, wanda kuma alkhairin zai koma gare ka, kai za a ba lada, kai za a gafarta ma, kai za a ninninka ma kuɗin, kai za a yi maka kaza, sannan kuma ka dinga jin cewa kai wani wahala ka gama.
Ya saka. Sheikh, jazakallah khair. Ina ce da shirya zo ƙarshe, za mu da tsaya nan. Sai da Allah ya kai mu shiri na gaba insha Allah mun samu dama sai mu daura mu ci gaba tattaunawa insha Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa Amin ya hayyu
Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, sa mahajjata su yi hajji mabruri, su yi hajji karɓaɓɓiya, kuma ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya.
Amin, amin ya hayyu ya qayyum. Amin. Wanda ba su samu dama ba kuma su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu baki ɗaya ladan. Allah kuma ya karɓa baki ɗaya.
Amin ya rabbi. Su ma ya nuna musu sun tafi. Na'am.
Insha Allah. Masu kallon mu duka duka na lokaci mun halsa, sai da Allah ya sake ya tara mu a wajen na gaba. Za mu ci gaba tattauna a cikin shirin Hajji Kiran Allah. A madadin abokan aiki na da suka taya na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.